Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Miss Jeman ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Sai dai kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 37. Duk tsawon shekarun nan Dada bata nemi gidanmu ba, kuma mu ma ba mu yi mata magana muna son sanin danginmu ba. Muna shekara na biyu da soma karatu a jami'a na haɗu da ƙaddara, wato Munir, ɗan Najeriya ne kuma Bahaushe, wanda shi ne zuciyata ta kamu da ƙaunarsa na haƙiƙa bisa amana. Shi ma ya shigo Saudiyya ne ta ɓarauniyar hanya kamar yadda Dada ta shigo, a da ya sanar min. Amma ba hakan ba ne, nan gaba kaɗan za ki ji dalilin zuwan sa ɗiyata. Tun a farkon haɗuwar mu Hajar ta nuna adawarta, wanda sanadin taimako na ya ƙullu. Dan na yadda post ɗina sai ya tsinta ya kuma kawo min har gida ta hanyar kallon adres ɗina da ke school ID card ɗina. A take kuwa Dada ta mara mata baya, suka haɗe min kai suka ta nuna wa Munir tsana. Ba sa ko jin kunyar idanunsa, in ya zo za su hantare sa su yi ta zagin sa da Larabci don sun san ba ji yake yi ba. Ni kuwa na ci gaba da nuna masa ƙauna tare da bashi tallafi da iyakacin ƙarfina. Sai a lokacin Dada ta fahimci Abu ya bani kuɗi wanda ban so taɓa shi ba. Sai sanadin haɗuwata da Munir, ta amsa kuɗin ta kai banki. Na yi ta kuka ina roƙonta da ta amince na auri Munir, amma ta ƙi aminta. Ga Hajar kuma a gefe na ziga ta, sai muka soma rashin jituwa da 'yar uwata, wanda tun tasowar mu ba mu taɓa kwana muna fushi da juna ba. Amma sai gashi sanadin haɗuwata da Munir mun shafe kwanaki cikin gaba. Dada ta yi mana nasiha amma a banza, har sai da a ƙarshe ta zaunar da mu, ta ba mu labarin ta kaf. Bata rage komai ba. A nan muka ji sanadin zuwan ta Saudiyya, har Allah ya nufi saduwar mu. Jikinmu ya yi sanyi muka roƙi samuwar mu. Jikinmu ya yi sanyi muka roƙi juna gafara, amma a ƙasan kaina na ɗaura ɗamarar auren Munir, ko da Dada bata amince ba, saboda labarin ta ya koma ingiza zuciya ta ganin na samu cikar burina. Sannan na fake da cewa cikin dangi zan koma. Hankalin Dada ya tashi har sai da ta yi da ta sanin sanar da mu tarihinta. Jin abin da na dogara da shi ba cewa dangi da cewa dangi na zan koma. Dada ta sanya ni a ɗaki tana kuka ina yi nima. Roƙona take akan na rabu da Munir, ba son Allah yake min ba. Ya zo tarwatsa min rayuwa ne, amma na rantsa ido ina roƙon ta bari in aure sa ko kuma in gudu kamar yadda ta yi. Wannan shine kalmar da ya sanya Dada kwanciya asibiti har na tsawon sati 2. Daga bisani ta sami sauƙi aka sallamo ta. Muka dawo gida, amma still ban haƙura da Munir ba. Duk da maƙwabcinmu Abu Hashim ya yi masa iyaka da shigowa inda muke, domin da an askacin na masa da ƙyar ya sha. Sai da na koma zuwa inda yake, domin da kaina nake takawa na sami Munir inda suke a ɓoye. Daga wayan Makka mu sha hirar soyayya na dawo. Kuma inda ta tambaye ni inda na je, kai tsaye nake sanar mata, sai dai ta bi ni da ido. Abu fa yayi ƙamari domin makaranta ma daina zuwa nai, don kullum na fita wurin Munir zan je mu gama hirar mu da na dawo gida. Haji ta masifa har ta gaji don ban bin ta kanta, kuma Dada ta daina min faɗa saboda kiyaye lafiyarta. Wannan shine tarihi ke maimaita kansa, domin kafe da Dada ta yi wa Malam shine ni ma nake yi mata yanzu. A gaggauce Dada ta soma neman biza da za mu tafi Morocco. Gano so take ta raba ni. Gano da na yi so take ta raba ni da Munir, sai na ce ban zuwa ko ina. Ganin ina dab da sanya zuciyarta bugawa, sai ta sami Abu Hashim. Ta ce ya zama waliyina a ɗaura aure na da Munir, kada ya yi min ciki ta shiga uku. Kuma abin da bata sani ba, ko hannuna Munir bai taɓa riƙewa ba. Wannan halin ya sa na bashi dukkan yardata. A bisa rashin sani na aikata hakan ɗiyata. Wallahi da a ce ana dawo da gaba baya, tabbas da na dawo da rayuwa na gyara kurena. Aurenmu da Munir ya ƙullu, inda ya kama mana haya a can inda yake.
Na tare cikin farin ciki. Rayuwa mai cike da ƙauna muka soma shimfiɗawa, wanda kowa ya gan mu sai mun burge sa. Watannin mu 3 da aure ya bijiro da zai koma gida Najeriya kuma tare da ni. Nan take Hajar ta fito ta ci masa mutunci, wanda ni kaina sai da na yi masa kuka, kuma wannan dalili na ce ya sa na amince zan bi sa. Ya ce mata tunda ya aure ni na zamo abar ikonsa, sai yadda ya so da ni zai yi. Dada ta yi kuka da hawaye, Hajar na taya ta jin hukuncin da ya yanke, kuma a lokacin Hajar ta ce ba ta iya ganin tafiya na, don haka Morocco za ta wuce neman dangin Abu, kuma ba za ta dawo Saudiya ba sai ta gano su. Hakan kuwa aka yi, ta tafi bisa amincewar Dada, kuma kafin ta wuce ta zo har inda nake muka yafi juna. Sannan ta min alƙawarin zuwa Najeriya da zaran ta dawo daga Morocco. Ta wuce ta bar mu da kewa wanda har yau ina cikin sa, domin duk inda na tuna lamarin ina sharɓan kuka har zazzaɓi ya kama ni. Dada ta mallaka min dukiya mai tarin yawa, sannan ta roƙi Munir da ya riƙe ni amana, ya tabbatar da ya taya ni tattalin dukiya na ta hanyar bunƙasa ta. Ya amince tare da mata rantsuwar zai riƙe ni amana kuma dukiya na zai taya ni gina ta ta hanya mai kyau. Muka rabu da Dada cikin kuka ina roƙon ta gafara abin da na yi mata da ta yafe min. Ta tabbatar min ta yafe min duniya da lahira, don ta amince zancen Allah gaskiya ne, abin da ta yi wa mahaifinta shine aka yi mata. Shi ma Abu Hashim ya ƙara nusar da Munir girman alƙawari da darajar da ke ɗauke da shi idan har an cika ta, idan kuma ba a cika ba tana tattare da musibu. Duk ya amince har yana hawaye. Daga nan na amshi lambar Abu Hashim don ina da na su Dada. Sai dai babban kuskuren da muka yi shine Munir bai sanar da kowa adres ɗinsa a Najeriya ba, kuma ba wanda ya nemi sanin ko da garinsu ne. Bisa jagorancin Abu Hashim muka baro Saudiyya zuwa Najeriya, inda na soma karo da sabuwar rayuwa wanda tunanina ya kasa ɗauka. Mun sauka a birnin Kano kamar yadda na ga an rubuta, daga nan muka shiga taxi zuwa Jigawa State. Cikin garin Dutse muka sauka a wani otal a maimakon family house nasu da ya ce min za mu sauka. Sabida gajiyar da ke tattare da ni ban damu na yi masa tambayar dalilin kawo mu hotel ba. Kwanan mu 4 na nemi sanin dalilin zuwan mu, amma bisa mamaki na sai kallo na ya ƙyalƙyale da dariya. Cikin ƙarfin hali na motsa baki da ƙyar na tambaye sa dalili. Dariyarsa ya amsa min da cewa tambayar nawa ce ba ta da amsa. Juya kai na cikin waswasi nutsuwarsa, domin ban taɓa ganin sa cikin hali kamar na masu maye ba, domin dariyar da ya tasa ni gaba yana yi kamar kamun hauka. Ni dai TV ya zame min har ya gaji ya ɗauke dariyar ya fice zuwa yawonsa wanda ban san inda yake zuwa ba. Kwanakin da suka biyo baya mun yi su ne cikin fushi-fushi da juna, don na ɗaure masa fuska na ƙi kula shi, sai shi ma ya biye min. A cikin haka muka yi sati biyu duk a cikin otal ɗin. Da yammacin ranar Talata na fito harabar otal ɗin kamar a mafarki, na hangi Munir da wata yarinya suna ta ƙyalƙyalar dariya. Kafin ya gani na yi hanzarin komawa ciki na soma haɗa kayana, zuciyata kamar za ta faso ƙirjina, don Allah ya hore min zafin kishi matuƙa. Ƙarfin addu'a da nake ja ya taimake ni har na kammala haɗa komai nawa ba tare da na yi kuka ba. Har zan fice na tuno da wayata wacce daɗi soyayya ya sa tun da muka iso ban bi ta kanta ba, balle in samu damar kiran su Dada na sanar musu da mun iso lafiya. Kafin in kunna wayar sai na lalubi wurin SIM don in cire na sanya na Najeriya da na siya tun daga saukanmu a Kano. Sai dai na nemi SIM ɗin na rasa. Na kuma kunna wayar cikin tunanin wanda ya cire min SIM ɗina. Nan ma ban samu komai ba da ke kan phone ɗin ya goge. Nan ma na samu komai da ke saman kan phone ɗin ya goge. Salati na soma rafkawa cikin mugun tashin hankali, musamman da na duba pictures ɗinmu da Hajar, su ma na rasa. Sai kawai na fashe da kuka ina tunanin ta inda zan sadu da su Dada, domin burina na koma Saudiya ko da ta mota ne kamar yadda Dada ta yi, dan a lokacin nadama auren Munir ya soma ziyarta ta. Shigowar Munir ya sa na nufe sa, bakina na rawa na sanar masa da abin da nake nema ba tare da ya nuna min damuwa ba. Ya sanar min shi ne ya cire ya karya ya zubar, sannan shi ne duk ya goge komai na wayata saboda burinsa na son yanke alaƙata da mahaifiyata. Zubewa na yi gabansa ina rawar baki tare da tambayarsa dalilin da ya sa ya min haka. Ba shakka komai ya sanar min cewa dama tun can dukiyarmu yake so don huce haushinsa akan rashin nasarar da ya yi na zamowa da attajiri. Wai ashe umra ya zo domin samun zakka wanda Larabawa ke ajiyewa a wajen masallaci ko cikinsa yayin azumin Ramadana, sannan duk a Alkhairinsa ya tara ya siya ya biya kuɗin jirgi ya zo Saudiyya don samun wannan zakka da yake jin labari ana samu, wanda idan mutum ya dace da samun sai ya gama hayewa domin dukiya ne mai tarin yawa suke ajiyewa, sai kuma cikin rashin sa'a bai dacen samu ba. Shi ne ya koma cikin Hausawa 'yan Najeriya da sauran ƙasashen Afirka ya tare har Allah ya nufin haɗuwar mu da shi ta sanadin tsintar purse ɗina da ya yi. Bayan ya kawo min sai ya soma bincike a kanmu har ya gano asalinmu. Shi ne ya shiga neman taimako ta hanyar asiri har Allah ya sa na kamu da son shi matsananci. Duk wani abu da ke faruwa tsakanina da Dada shi ne ke ƙara sanyawa ana rura wutar da taimakon wani hatsabibin tsoho mazaunin Saudiyya. Lokacin da na ji haka na yi ta kuka mara iyaka, amma sadda ya ci gaba da sanar min da burinsa a kaina na roƙi Allah da ya ɗauki rayuwana na mutu kawai, domin cewa ya yi bayan ya samu nasara a aurena wanda bai taɓa jin ɗigon ƙaunata ba, sai ya nemi hanyar raba ni da dangina, wato ya taho da ni Najeriya, daga nan kuma ya mallaka wa kansa dukiyana, sannan zai ci gaba da zama da ni yana hutawa saboda bani da sauran amfani a gare sa face hutawarsa. Shi yasa ya ƙi kai ni ainihin mahaifarsa, wato wani ƙauye da ke cikin garin Kaduna. Sannan ba wanda ya san ya yi aure, sun san dai ya dawo kuma ya kai musu tsaraba. Don haka yanzu zai kai ni gidan da ya siya da kuɗina na zauna zaman bashi nishaɗi. Yana rufe baki na rarumi kwaf ɗin glass na buga masa a baki. Take ko bakin ya fashe da jini. Ya soma fita kafin in ankara Munir ya rufe ni da duka, lamarin da ya gigita ni. Domin tun tasowa ta Abu ko Dada ba wanda ya taɓa dukan mu. A ranar na yi kwanan baƙin ciki kuma ba tare da tsoron Allah ba Munir ya sauke nauyinsa a kaina. Cikin rashin tausayi tun a ranar na soma nadamar nuna masa yarda tare da ƙauna. Na tsakani da Allah sannan na ambaci sunan Dada ya fi a ƙirga domin na yi imani haƙƙinta ne ya kama ni. Kuma take na ƙara tsoron Allah, na ji dama a ce in ganni gaban Dada tabbas da zan yi mata biyayya wanda ba zan iya kwatanta shi ba. A cikin satinmu na uku a hotel Munir ya ɗauke ni zuwa gida da ya siya mana mai kyau mai ɗauke da babban falo da bedroom biyu wanda suke ɗauke da toilet a cikinsu, sai kicin da store madaidaici, sai dai filin tsakar gidanmu kaɗan ne. Na murna saboda a ranar ya nuna min kulawa har yana roƙona gafara akan dukkan abin da ya min. Na amsa na yafe masa ne, amma a ƙasan raina Allah ya isa nake ta ja masa dan ban jin zan iya yafe masa har abada. Mun ci gaba da zama inda ya soma kasuwanci duk da dukiyana wanda ya zamo nasa. Ba zancen ga halin da nake ji ba akan ba zan ce ga halin da nake ji ba akan zama da shi, saboda gabaki ɗaya ya gama sare min. Kullum tsanarsa nake ƙara ji, amma gudun kada fahimta ya soma gallaza min fiye da wanda nake fuskanta sai na ɓoye abin a raina, wanda nauyinsa ya taimaka wurin sanya min ciwon ƙirji, musamman idan na tuno su Dada da na yi imani ba zan sake ganin su ba. A take sai dai na ji zuciyata kamar za ta fashe ga ciwon kai matsananci da nake fuskanta. Na rame sai ma haske da kullum nake ƙarawa, duk wani ƙwalisa na ya zamo tarihi domin sai da kwanciyar hankali ake yin gayu. A cikin shekaru 2 da zuwa na Najeriya na yi miscarriage sau biyar wanda nake samun raina da ƙyar. A ƙarshe dai likita ya sanar min da in daina zub da ciki saboda ina dab da rasa mahaifata kuma rayuwa na cikin haɗari. Na sanar masa ban taɓa zub da ciki ba, shine ya faɗa min ana zuba min tablets da zarar an fahimci ina da ciki a cikin abin sha, don haka in sa ido na kula da lafiyata ko kuma na rasa rayuwata. Na shiga damuwa ainun da jin labarin. Ban nuna Munir ga yadda muka yi da likita ba, amma na daina yarda da duk abin da ya kawo min na ci ko sha, domin yana fita nake zubewa a toilet na yi flushing. A haka muka sake shekara ba labarin samun ciki, gashi lokacin haihuwa nake son ko zan sami abokin hira, amma shiru ba alamun samuwar ciki. Ina da maƙwabta sukan shigo min amma ni ban shiga musu. Ranar dai sai na shiga don mu gaisa. Ai ko na ji daɗin shigar saboda na haɗu da 'yan matan gidan masu kirki, muka yi ta hira, na yi ta dariya, abin da ya ƙaurace wa fuskata tsawon lokaci kenan. To tun daga lokacin na samu wurin zuwa hira, amma da Munir ya fahimta sai ya soma kulle ni da kwaɗo ta baya, idan ya fita sai ya dawo yake buɗe ni. Da ƙarfi da yaji ya kuma maida ni marainiya tunda ya dawo min sabo, gashi idan na yi masa ƙorafi ya rufe ni da duka yana buga min kai a bango, yana ambatar burinsa na mutu ya mallake komi nawa. Shi yasa ya ƙi yarda na haihu da shi, kada asirinsa ya tonu a gano yana da mata, ko bayan na mutu dukiyarsa ya sami gurbi. Domin in dai akan kuɗi ne ba abin da Munir ba zai aikata ba saboda son da yake musu fiye da komai a rayuwarsa, wanda cikin kuwa har da wasa da addininsa, dan sai ya Sai ya ga dama yake shiga masallaci cikin lokacinta. Sai ya ga dama yake yin sallah a cikin masallaci cikin lokacinta. Allah mai kyauta da baiwa, sai gashi yana tsaka da azabtar da ni ciki ya bayyana a jikina. Kuma tunda na fahimci na samu ciki sai na riƙe taka tsantsan da duk abin da zan ci ko zan sha. Haka ina kiyaye abin da zan yi dan har zai kai ya ɗauke ni saboda ƙaunar da yake yi wa abin nake yi wa abin da zan haifa. Ina tsaka da rainon cikina sai gashi na kama Munir dumu-dumu na jefa min tebur na zub da ciki a ruwan jus. Ban nuna masa na gansa ba har sai da ya kawo min in sha. Ai kam ina amsa na watso masa tare da jefa masa kwaf ɗin a goshi. Ya ko same sa da kyau don a take goshin nasa ya kumbura. Ya zaburo zai dake ni, na soma rarrafo masa halin mutuncin da yake kan yi min tare da bashi labarin zubdan min da ciki da yake yi. A ƙarshe na tabbatar masa cewa cikin jikina sai na haife sa da yarda Allah. Ranar jikinsa ya yi sanyi domin duk saurin dukansa bai taɓa ni ba. Ni kuma sai na iya takuna dan na san shirunsa ba alkhairi ba ne. Ai ko hakan ya tabbata, ashe ya shirya cire min ciki ne ta dabara idan na soma zuwa awo, duk kuwa da haɗarin da likita ya sanar masa da shi akan aikin. Ga har yau ina kan godewa wannan likita mai suna Dr. Yahaya domin ya taimaka min iya taimako, saboda shi ne ya zama min kariya da abin da ke cikina har zuwa lokacin da na haihu a asibiti, domin sosai yake yi wa Munir wa'azi akan abin da yake son aikatawa bai da kyau. Har yayi nasarar shawo kansa ya bar zancen zub da ciki. Bayan na dawo gida, dattijuwar maƙwabciyata Hajiya Inna ta yi min wanka, ni da ɗiyata mai kama da ni tamkar an tsaga kara, dan ba abin da ta ɗauko na Munir. Dalilin kenan da ya ce bai ɗaukan ta, ɗiyata ce, ya bar min ita kyauta. Kada in sake na sako shi cikin lamarinta dan shi burinsa ba ruwansa da ita. Don haka na sanya mata sunan da duk na so, amma ba zai yi mata huɗuba ba. A take na ba ta sunan Rumasa'u, wato takwarata. Hajiya Inna wato maƙwabciyata ta kula da ni na tsawon sati 2. Munir ya ce ya isa haka nan. Na ci gaba da kula da kaina da ɗiyata Rumasa'u mai cikakken lafiya da kuzari, kuma har zuwa yau da nake jan rubutun nan Munir bai taɓa ɗaukan ta ba, balle ya siyo mata sutura. Sarƙoƙina da wayata na haɗa na bawa ɗiyar Hajiya Inna wato Aisha, wacce nake kira da dadana, ta je ta siyar min da su. Na siya miki sutura masu inganci. Wallahi ina son ki ɗiyata saboda yawan haƙurinki, sannan tun kina jaririya kike so na saboda ko da wasa baki taɓa kallon mahaifinki kin yi masa dariya ba, sannan ko da wautar yara baki taɓa rarrafawa zuwa gare sa ba akan ya ɗauke ki. Hakan yana faranta min rai saboda ina hango tarin takaici a fuskarsa na yadda kike wofintar da shi duk da bai furta ba. Haka nan na koyi juriya da haƙurin da dole saboda halin Munir sai shi, domin yanzu ya fito min da ɓoyayyen halinsa, wato na neman mata, don har cikin gidana yake kawo su su sheƙe ayarsu. Zuciyata ta yi ta ƙuna amma ba halin in yi magana na zamo jakarsa. Gashi na zamo mai jin tsoronsa na ban mamaki, duk abin da ya gindaya min ko da raina bai so dole in aikata, jikina na rawa. Sai kuma sabon salon da ta sauya na nuna miki tsana mararam. Haka nan wata rana baki yi komai ba zai ta falla maki mari wai kin ishe shi da kukan banza. Idan kuma na zo ɗaukan ki ya haɗa da ni ya ta buga min kai da bango. Kai ina kan ganin rayuwa mai cike da wahala wanda ban taɓa mafarkin gamuwa da shi ba. Lokacin da na yaye ki zai ce ya ce na yi planning, ni kuma na ce ba zan yi ba, duk kuwa da tsoronsa da nake ji bai hana ni gwada masa kafiya ba, wanda ya janyo min shan wuya a gare sa fiye da koyaushe, domin ya soma min horon yunwa, sai na kwana na yini sai zuwa dare zai taho min da abinci, shi ma ina gama ci ya jibge ni son ransa kuma ya kwanta da ni ta yadda ya so. A tsakanin nan na soma fuskantar wani lalura wanda nakan fice hayyacina na wani mintoci sai kuma in dawo, sai ya soma kirata da mahaukaciya yana dariya. To idan yana min dariya sai nakan ji tamkar ina wata duniya ce. Sai bayan ya bari sai na dawo hankalina. Abinda na fahimta, Munir burinsa in zama mahaukaciya, saboda haka nan kawai zai tasa na gaba yana dariya, ni kuma sai in yi ta yin wani abu irin na marasa hankali. Bayan na dawo nutsuwata sai in yi ta kuka ina kiran sunan Dada da Hajji. Ɗiyata Rumasa'u, ke ce farin ciki na, ina son ki son da ban san ta yaya zan kwatanta miki ba. A kullum na kalle ki ina jin sanyi a raina. Burina na rayu da ke, amma na san da kamar wuya hakan ya kasance saboda halin da nake ciki na tunanin mutuwa zan na nuna min mutuwa zan yi. Ki haƙuri Ruma, amma mahaifinki mugu ne, ya cutar da ni iya cutarwa, ya ci amanar ƙauna, ya hukunta ni ba tare da laifina ba. Don haka ba zan yafe masa ba sai Allah ya mana hisabi. A yanzu zancen da nake miki, ya tara dukiya mai tarin yawa domin dukiya na ta yi masa albarka, ya zama hamshakin ɗan kasuwa. Sannan har wannan lokacin bai nuna min danginsa ba. Na yi iyayi na san wani abu game da danginsa, amma ya katange hakan baya Ba da na iya kan dole na haƙura. Ni da Dada mun kasance cikin jarabawar rayuwa ba tare da sanin dangin ɗiyoyinmu ba. Sannan wannan halin da nake ciki na kuma ƙara karatun darajar uwa sama da uba. Kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa a bi uwa sau uku, sannan ya ambaci a bi uba. Gashi nan na gani tun da Dada da ta bijirewa mahaifinta ta fuskanci ƙalubalen rayuwa mai taƙaituwa, yayin da ni kuma da na bijire mata nake kan fuskantar ƙalubale marar iyaka. Ya ta Masa, ina roƙonki alfarma kada ki zama mai kafiya da rashin jin maganar magabatanki na gaba da ke, ko da kuwa bai haife ki ba, in dai ya girme ki ya fi ƙarfinki, ya fi ƙarfinki, ki kauce, kada ki kuskura ki kauce maganarsa idan har bai kauce faɗar Allah subhanahu wata'ala ba tare da koyarwar manzansa ba. Ina miki albishir cewa dukiya hannun babanki naki ce dukkanta, domin tun ranar da na haife ki na sanar masa da cewa dukiyar da yake tunƙaho da ita naki ne, tun da ya ce ya bar min ke, ni kuwa na mallaka miki dukiya ta halak malak. Idan kin isa munzalin iya mallakan komai har ki iya juya shi, to ki amsa kayanki. Shaidanki shine wannan rubutun da na yi a cikin diary. A ƙarshe ina addu'ar alkhairi a gare ki, ni'ima da kariyar Allah su yi ta samuwa a gare ki alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kuma roƙon ki Allah ya sa kada abin da mahaifinki yake yi ya shafe ki, musamman aikin alfasha da ya zame masa ruwan sha ruwan sha. Allahumma amin. Umar sa mahaifinki ɗan asali ne. Yana da dangi masu yawa domin na sha jin yana waya da su tare da yi musu alkhairan. Don haka kada ki sa wa ranki cewa baki da dangin uba. Idan kin ga za ki iya neman su, to ki zo garin Kaduna ki yi ta ba da kwatancen mahaifinki, wataƙila ki samu wanda ya san ƙauyen su ko shi kansa. Shi baƙi ne mai manyan idanu, dogo mai son tsafta da shiga ta kecire ni. Yana da kyautan neman suna wanda yake yin ta ba don Allah ba, sai don a yaba masa. Idan kuma a Jigawa kika neme sa, to ki soma neman gidan Hajiya Inna mai kunun aya ko gidan Malam Ado Ladanin Idi. Daga nan sai ki yi musu bayanin ke ɗiyar Umma Sa Balarabiya ce, kina neman Munir mai rumfuna. Ina baki wannan kwatance ne don ban san yadda rayuwarmu za ta kasance mana ba nan gaba ba. Ko in rayu da ke ko kuwa ki rayu da wasu, wataƙila a wani yankin na daban. Diyata, wannan shine labari na wanda na kawo miki ƙarshen sa cike da nadama abin da na aikata da tare da kuma burin son yin ido biyu da mahaifina Abu. Idan Allah ya sa kin haɗu da su, to ki nema min gafarar su, domin na san mun rabu kenan. Ki zama mai yawan yi min addu'a samun rahama Allah, kin ji takwarata, takwarar mamanta. Tari ya sarƙe ni saboda kukan da nake yi. Sannan ga ki a gefe na kina wasa cike da kuzari. Ina son ki matuƙar soyayya gami da ƙaunar maruma. Don haka Allah ya sa mu damu da alkhairinsa, Allahumma amin. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.